Kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa, CP Afolabi Babatola, ya buƙaci jami'an rundunar 'yan sanda da su ƙara zage damtse wajen aiwatar da ayyukansu na bada tsaro a faɗin jihar. CP Afolabi Babatola ya mika buƙatar hakan ne a yayin da ya jagoranci bikin ƙarin girma na wasu daga cikin jami'an rundunar wadda ya gudana a Yola, fadar jihar Adamawa. Da yake taya jami'an rundunar da suka samu ƙarin girma murna a madadin Speta Janar na rundunar 'yan sandan Najeriya, kwamishinan 'yan sandan CP Afolabi ya ce ƙarin matsayi abu ne da ke kunshe da yanayin jajircewa da nuna hazaƙan ma'aikaci, wadda a cewarsa jajircewar jami'an da nuna hazaƙa su ce ta haifar musu da hakan, lamarin da ya sa ya buƙaci sauran jami'an da su ɗau salo.
And do your job as is expected. That is then the heaven will now reward you accordingly. And it has happened. It is due to your diligence, to your hard work, your comportment, your maturity, and service to mankind and humanity that you are now rewarded with your promotion.
CP Afolabi ya kuma buƙaci al'umman jihar Adamawa da su ci gaba da baiwa rundunar haɗin kai da goyon baya domin ci gaba da aikin bada tsaro da suke yi. A jawabin da ya yi a madadin jami'an rundunar da suka samu ƙarin girma, sabon mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar, DCP Shehu Umar Didango, ya kwatanta ranar a matsayin ranar da za su ci gaba da alfahari da ita, da shi da abokan aikinsa da suka samu ƙarin girma. Kana ya kuma bayyana aniyarsu na ƙara zage dantse wajen aikin bada tsaro a faɗin jihar.
Shining because of the blessings given to us by Almighty God. I want to use this opportunity on behalf of the newly promotees, that is my co-beneficiaries, who were found worthy of emulation, recommended by our respective commissioners of police, thereafter recommended by the Inspector General of Police, Police Service Commission, and today we are promoted to a new rank.
SP Suleiman Yayan Nguroje da ke zama kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa ya yi ƙarin haske kan matsayi da wasu daga cikin jami'an rundunar suka samu, tare da bayyana cewa ƙarin girman abu ne da zai ƙara zaburar da jami'an rundunar wajen aiwatar da aikin ba da tsaro da suke yi a kullum.
To, abin da ya faru dai ya biyo bayan ƙarin girma da wasu daga cikin jami'anmu a nan rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa wanda suka samu ƙarin girma. Dama mun yi taro ne saboda mu ƙara a tabbatar musu da cewa abinda masu iya magana suke cewa, wanda aka ba mai yawa to ana expecting ya ƙara ƙwazo, sannan kuma ya tabbatar duk abinda da yake yi to ya ninka. To sakamakon haka kwamishinan 'yan sanda ya tara su, ya gayyaci abokanan 'yan sanda, musamman al'umman jihar Adamawa, inda suka zo aka yi decorating ɗinsu da sabbin mukamin da Allah ya ba su.
Kamar waɗannan waɗanda aka ba, kamar wasu mukamai da mukamai da aka ƙara?
To, ɗaya dai akwai dama mai mukamin Assistant Commissioner of Police, an ƙara mishi zuwa Deputy Commissioner of Police. Akwai kuma mutum ɗaya wanda dama Chief Superintendent ne, yanzu kuma an bashi mukami na Assistant Commissioner of Police. Sannan akwai mutum kusan 110 wayanda su sun samu mukami ne daga assistant superintendent zuwa deputy superintendent. Sannan akwai kuma mutum guda wanda ya samu mukamin superintendent. Sannan kuma akwai limamin a masallacin Juma'a na 'yan sanda da kuma chaplain na cocin 'yan sanda, su ma an ƙara musu girma zuwa chief superintendent.
Da waɗannan mukamai da aka ƙara, menene za al'umma za su tsammaci aikace-aikacen rundunar 'yan sanda
To, kamar dai yadda aka saba, a 'yan sandan jihar Adamawa an riga an san mu da ƙwazo da kuma himma na ganin mun aiwatar da aikin mu bil haƙƙi da gaskiya. Sannan muna ƙara tabbatar musu yanzu kuma an sake mana allura na a mutunta mu, sannan za mu ƙara ƙwazo na tabbatar da mun kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Yayin taron, tsohon gwamnan jihar Adamawa Chief Crowther Sek da shugabannin addini, shugabannin gargajiya, haɗa da iyalai da sauran abokan arziki ne suka halarci taron. Zayyad Ismail, labaran Zij Online TV.